Palestine da Israel, yanayin da ɗaurewan kai. To, mutane da dama suna tunani akan me yasa ta yadda tsawon lokaci ake musayan wutan harbin rocket a ƙasashen. Rikici ba ƙaƙƙautawa wanda ya kwashe tsawon shekaru ana gabzawa. Akwai ɓoyayyun tarihi akan Palestine wanda ya kamata mu sani. To, me ya haifar da hakan? Bari mu koma tarihin baya. To, a ƙarshen yaƙin duniya na farko akwai wasu ɓangaren musulmai da suke saɓani da juna. To, daga cikin wani ɓangaren akwai alƙawarin da Turawan Yammaci suka musu. To, ga farkon labarin. To, a shekarar 916 yaƙin duniya na kan gabansa. Akwai Ottoman Empire yana shekara 617 daidai da kafuwa, kuma ya tasamma rushewa a wannan lokacin. To, Turawan British da kuma na Faransa sun yi alkawari ma wasu Larabawa za a ba su mulki da kuma ɗaukaka da yarjejeniyan cewa su taimake su su kada gwamnatin Ottoman. Larabawan sun amshi tayin, suka taimake su suka kada gwamnatin Ottoman. Na san za ku ce, to me haɗin wannan da Palestine da ƙirƙiran Isra'il? Amma ku biyo ni, za mu isa gurin. To shikenan, Turawan da Faransa sun doke Oman. To kaga Larabawa suna jiran alƙawuran da aka musu. To amma ashe ba su sani ba, su British da kuma Faransa suna da wasu muradin su ne na ɓoye. To ashe ba su da niyan ba da Larabawan ko taku ɗaya na ƙasan Oman. Sun yaudari Larabawan ne, amma in aka ci nasara za su raba ƙasar ne tsakanin Faransa da British. Akan British za ta karɓi Palestine, Jordan da kuma sauran Iraq. Faransa kuma za ta karɓi South East na Turkey da Northern Iraq da Syria da kuma Lebanon. To kuma hakan ta kasance da Larabawa suka zo suka gane hakan. To gashi sun taimake su an ci nasara, to abin ya ɗaure musu kai. An wahala su kuma an ja musu hankali. Su a zaton su faɗan saboda su sauke wayannan Larabawa wanda ba musulmai ba akan karaga. To kafin su farga, Faransa da British sun mamaye su, sun sha kansu akan mulki. To amma wannan wani labari ne mai tsayi. To yanzu British sun mamaye Palestine, wani abu da ba a saba ba kuma yana faruwa a can Europe. To a can tafiya na Zionism na Yahudawa yana mamaye mu Turawan ƙasa, abin ya dame su, sai suka yanke shawari bari su ba su tallafi da taimako su mai da su can yankin Palestine su zauna, tunda suna cewa ƙasansu ne. To a shekarar 1917 haka kawai ana zaune kwatsam sai ƙasan Britain ta fito ta ce ta yanke shawari za ta samar da ƙasa na dindindin ma Yahudawa a ƙasar Palestine. To sai British kawai ta ba su ƙasan Palestine, wanda mutanen Palestine da suke ƙasan sun zarce kashi 90, amma aka miƙa ma Yahudawa. Haka kawai suka miƙa musu kamar ka ba ma yaro kyautan chocolate. To masana tarihi har yanzu suna sasa insa akan dalilin da yasa British ta ba ma Yahudawa ƙasan ba akan tsarin doka ba. To a wancan lokacin yawan Yahudawa ma a ƙasan Palestine ba su kai kashi 10 a cikin 100 ba. Nan take British ta ba ma Yahudawa tallafi, suka fara tafiya ƙasan Palestine daga shekarar 1922 zuwa shekarar 1935. To yawan Yahudawa a ƙasan sai ya koma kashi 27 a cikin 100. To tare da ba da tallafi daga gwamnatin Britain, sai Yahudawa suka yi ta tururuwa suna ta komawa ƙasan Palestine. To sai hakan ya haifar da aka fara ƙwace musu wasu iyakoki da kuma 'yancinsu. To sai 'yan Palestine suka fara nuna rashin yardarsu ma ƙasan Britain. To amma suka yi ko oho, suka ci gaba da nuna danniya da kuma wariya da suke yi. To sai ma British ɗin ta ce za ta daɗa raba ƙasan, sannan kuma tana so ta rage wasu 'yan Palestine ɗin daga cikin wannan ƙasan. To suna ganin hakan shine hanyar da za su rage matsalolin. To 'yan Palestine ba su amince da wannan ba, kuma suka fara ɗaukan matakai a hannunsu. Hakan kuma ya tayar da hatsaniya inda aka kashe dubban 'yan ƙasan Palestine. 'Yan Palestine sun ƙi amincewa su miƙa wuya. Sun ci gaba da yaƙin neman 'yancin kansu, su ma Britain sun ci gaba da tuƙewa a inda suke. To a shekarar 1947, to sai Britain ɗin suka yi dabara suka miƙa ragaman ƙasan Palestine ma haɗin gwiwan ƙasan United Nation. To dama tamkar su ce ne, gashi ku ɗauki mataki. To ita ma United Nation ta ɗori ne dai akan raba ƙasan, yadda ta raba Palestine gida biyu, jihar Yahudawa da kuma na Larabawa. To ka tuna, su fa yawan Yahudawa a gurin kashi 1 ne a cikin kashi 3, wanda da damansu sun dawo ne daga ƙasan Europe a 'yan kwanaki. To duk da ba su da yawa, sai da aka ba su kashi 55 sama da Palestine, su da suka fi yawa aka ba su kashi 50. Kaga an nuna son kai, su da ma ba ƙasansu ba. To Larabawa sun ki amincewa da hakan, amma Yahudawan Zionist sun karɓa. To abin da zai baka mamaki, su wayannan Zionist na Yahudawan suka ce ai wannan yankin filin da aka ba su ma ya musu kaɗan. Yahudawan sun ce sun yarda da jihar Isra'il, amma sun ce za a ƙara musu faɗin ƙasa ko kuma a bar su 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 zaɓa da kansu. To zuwa 1948 Yahudawan sun daɗa haɓaka. To sai suka fara ƙwace wasu jihohi na ƙasar Palestine, suka mai da wasu 'yan ƙasar Palestine ɗin ba su da gidaje kuma ba su da cikakken 'yanci. To dabaran Yahudawan shine su ƙwace ƙasashen 'yan Palestine da dama kafin nan su yi mamaya da ƙasashen Britain. To a taƙaice dai haka aka bi aka tabbatar da ƙasar Isra'il, aka ba ta yankinta na jihar Isra'il. To a dare ɗaya dubban 'yan ƙasar Palestine suka rasa gidajensu, gonakinsu da 'yancinsu. To a nan take Ƙasashen lokacin mafiya girma masu ƙarfin iko, United States da kuma Soviet Union, suka rantaba hannu a samammiyar jihar Isra'il. To ba tare da wani tausayawa ba, a watan 15 na Mayu 1948 shine dare mafi baki da baƙin ciki ma 'yan ƙasan Palestine. Suna kiran shi daren nadama ko kuma daren masifa. A ce ka rasa ƙasanka, ka rasa asalinka da kuma gidanka haka kawai. To lalle abu ne mai tsoratarwa da firgitarwa. To baƙin cikin ma bai tsaya ma 'yan ƙasan Palestine da mazansu da matansu ba. Sai ka duba dokan da aka sa na maza maza su bar yankin, aka kaɗa su, aka yi fatali da su, aka yi watsi da su na ko oho. To ƙirƙiran jihar Isra'il ba wai ƙwace mu Falistinawa miliyan 1.900 gidajensu kawai ba ne, kuma gidajen tarihinsu sama da kashi 78 an ƙwace shi daga yankinsu, daga kuma hannunsu da suka mallaka. Sannan kuma ka sani sama da jihohi da ƙauyuka 530 ne aka halakar da su, aka watsar da su. Kuma sama da Falistinawa 15,000 ne aka kashe tayar da hankali da zanga-zanga da aka gudanar. Kuma hakan yana nufin shine mafarin tushen tashin hankali da rikice-rikice da ake a ƙasar Palestine. To a zuwa yanzu sama da shekaru 70 ne ake irin wannan tataburza, rushe-rushen gidaje, kame-kamen mutane, koran mutane da faɗaɗa ƙasan Isra'il, sa dakarun tsaro da kuma gine-ginen ganuwa, nuna bambancin 'yanci da kuma tayar da bama-bamai da kashe mata da kuma ƙananan yara a cikin gidajensu. To ni a tunanina ban ga abin ɗaurewan kai ba, mutane ne da aka takura su, aka ƙwace musu gidajensu da kuma ƙasansu, kuma wahala suke sha tun wancan lokacin. To shine ya haifar da abin da yake faruwa har zuwa yanzu. To shi sa yake da mahimmanci mu dinga leƙa tarihi saboda mu san ina muka fito kuma ina muka dosa. Saboda muna roƙon Allah, ba ma son haka ya sake faruwa a wani ɓangare na duniya. Kuma ya Allah, ka cire wannan raɗaɗi, zafi da ɓacin rai daga 'yan uwanmu 'yan ƙasan Palestine. Amin.